To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ya tona asirin 'yan Izala bayan rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Idan ba ku manta ba, ranar Alhamis da suka gabata wannan babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya yi mishi rasuwa. Bayan rasuwarsa jama'a da dama suka fito suka miƙa saƙon ta'aziyyarsu, wasu suka hau mota suka zo har gidan malamin nan, inda wasu suka hau jirgin sama, wasu kuma suka miƙa saƙon ta'aziyya ta kafafen sada zumunta, wanda ƙungiyoyi daban-daban na addinin Musulunci da ƙungiyoyi na addinin Kiristanci lalle duk sun miƙa saƙon ta'aziyyarsu. Sai dai abin da ya ba mutane mamaki daga baya shine inda aka ga wasu mutane daga cikin ƙungiyar Izala sun fito suna sukar wannan babban malamin addini, inda wasu ƙuru-ƙuru suke kafirta shi, wasu kuma suke kiran shi da mutanen banza, inda Sheikh Yahaya Masussuka ya ce lalle wayannan ƙungiya ta Ahlus Sunna lalle ƙungiyar mugayen mutane ne, kuma kwata-kwata bai kamata a haɗa alaƙa da su ba, tunda ko da wani lokaci ba su nema ma mutane rahamar Allah, kullum suna nesanta mutane da rahamar Allah ne. Inda wannan babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ya ce to lalle su ba za su zira ido su ƙyale wannan ƙungiya ba ta ci gaba da halakar da mutane, domin bayan rasuwan Sheikh Dahiru Bauchi akwai wani faifan bidiyo da ya fito na wani yaro matashi wanda gaba ɗaya yaron nan kamar yadda Sheikh Yahaya Masussuka yake bayani, yaron bai wuce shekaru 15 ba, amma shi ma ya koyi wannan mummunar aƙida, inda yake cewa lalle ko da mahaifiyarsa ce ta rasu a halin yanzu in dai tana biɗa to lalle kwata-kwata ko sallar gawanta ba zai je ba, kuma zai tafi kasuwancin shi ne, kuma babu wani abu da ya haɗa shi da wannan mahaifiyar tashi. Abin da zai baka mamaki shine gashi dai mu addinin Musulunci ya nuna cewa lalle mutum ko da kafiri ne lalle ka dinga mai kyakkyawan zato, sannan kuma ka zauna lafiya da shi, sannan kuma kada ka wulaƙanta shi. To lantana fa wannan yana maganan ko da mahaifansa ne idan sun mutu suna biɗa ba fa ciyaye idan sun mutu suna kafirci ba. Abin da zai baka haushi, ita dai wannan ƙungiya ta Izala duk wanda ba cikin ta yake ba to lalle fa su ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Kuma kamar yadda 'yan Izala suke cewa a cikin karatuttukansu shine babban malamin Izalan shi kanshi Sheikh Gumi ya ce fa lalle da ka auri 'yan ɗariƙa wanda ka auri Kirista, abin da ya fito ya faɗa ƙuru-ƙuru kenan, wanda kuma kafin zuwan Izalan lalle dukkaninsu 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne, amma kuma zuwan Izalan nan yanzu gashi sun zo sun raba kan al'umma, inda suke nuna cewa lalle Kirista ya fi ɗan ɗariƙar Tijjaniya su a gurinsu. Daidai da irin wa'innan kalamai son zuciya ne, domin yanzu babu wani aya ko hadisi wanda mutum zai nuna, sai dai da yake yanzu karatun yanzu ya koma son zuciya, sai ka ga abin da aya take nufi daban, amma kuma ga kalar fassarar da za a yi mata daban. Yanzu shi Sheikh Yahaya Masussuka duk a cikin wannan ƙungiyoyi na addini ƙungiya ɗaya ce bai yarda da ita ba, ƙungiyar Izala, domin duk a cikin wannan ƙungiyoyi lalle ita ce tafi muni, ita ce kuma ko da wani lokaci tafi zafafawa, wanda za ka ga gashi mutum yana sallah yana komai, amma sai ka ga suna kiran shi da kafiri. Domin yanzu a cikin bidiyon da za mu samu ku lalle akwai wani guri inda Sheikh Yahaya Masussuka ya kunna wani malamin addini lalle, inda ya fito kuru-kuru ya ce lalle sun ji daɗin murnar mutuwar Sheikh Dahiru Bauchi, inda suka ce lalle datti ne a cikin al'umma kuma yana ɓatar da mutane, wanda kuma kowa ya san maganganun nan da aka faɗa ƙarya ne ba gaskiya ne ba. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fi ƙarfin a ce masa datti, domin mutum ne wanda tun da ya taso yake yin karatun Alƙur'ani mai girma, sannan kuma yake koyar da shi. Dama kuma lalle manyan malamai sun ce lalle wanda ya fi ku a wajen Allah shine wanda yake yin karatun Alƙur'ani kullum kuma yake koyar da shi. To shi Sheikh Dahiru Bauchi duk duniya an riga an san aikinsa ne, ba a taɓa kuma samun wani abu na aibu ba tattare da shi, tunda mun san da akwai shi lalle bayan mutuwar nan nasa da an ga ƙungiyar Izala sun fito da shi suna yaɗawa. To amma da ke lalle babu, tun yana yaran sa haka ya taso, a mutumin kirki ya taso har ya mutu ya bar duniya, a mutumin kirki ya mutu ya bar duniya. Amma kuma su ƴan Izala lalle kullum ƙoƙarin da suke wannan malamin addini ya za a yi su rage mishi daraja, ya za a yi su zo mishi da mutunci. To amma kuma hakan ya gagare su, domin ba tun yanzu ba, tun asalin babban malamin su Sheikh Gumi ba irin sharrin da bai ma Dahiru Bauchi ba, haka shi ma Sheikh Jafar Mahmud Adam, haka shi ma Sheikh Albani Zaria, haka Kabiru Gombe, haka Sheikh Bala Lau. To amma kuma duk da haka sun yi sun bashi, sun yi sun bashi lalle har yana sai koma ga Allah ba samu nasarar bata masa suna ba. Idan abin da ya ba mutane mamaki shine duk da wannan aƙida da ke ganin ƴan Izala.
Da kuma yin ɗarikar Tijjaniya lalle an ga su Bala Lau lalle sun fito sun mika saƙon ta'aziyar su da shi da Kabiru Gombe. To amma kuma wannan saƙon ta'aziyya da suka mika lalle a cikin ƙungiyar 'yan Izala akwai wanda abin bai musu daɗi ba, inda suka fito suna sukan Sheikh Kabiru Gombe da kuma Sheikh Bala Lau, inda suke ganin cewa lalle wa'annan manyan malaman a cikin ƙungiyar nan ta Izala suna ganin cewa lalle wasu munafukai ne, dan me yasa za su mika saƙon ta'aziyar su? Wanda kuma ni na tabbatar yanzu Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau idan da za su ce lalle sun fita daga wannan ahli sunna, to ni na tabbatar wannan ƙungiya tana dab da rusha, domin duk abin da ka lalle shugaba dama shine kan gaba. Matukar kuma ka ce yau shugaba babu shi a wannan abu, to kowace irin tafiya ce lalle za ta iya lalacewa, kuma ko da ta ci gaba da wannan tafiyan to za ka ga tafiyar sai ta samu rauni matuƙa. To amma irin waɗannan manyan mutane a cikin tafiyar ma su kansu wai dan sun mika saƙon ta'aziyya lalle an fara kiran su cewar munafukai ne, lalle ba sa kan daidai. To idan har waɗannan manyan a cikin wannan tafiya lalle an ce su ma ba sa kan daidai, to dan Allah dan Annabi shin waye zai kan daidai? Kuma shi shataya za a shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi sai dai na kan daidai? Kaga hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Yake so mutane su lura da shi.
Na'am.
Su mutane yanzu masu ƙarya sunna, kun ga halin su da ya ƙara fitowa fili.
Ya hito zahiri.
Yanzu rasuwar da aka yi ita suka fito suna majafa'i. Kuma akwai abin da ya kamata mutane su gane, shi wannan abin rubuce yake a cikin littafin su cewa duk mutumin da bai aƙidar su to in ya rasu su yi murna kuma su ji daɗi kuma su yi mai jafa'i kowane iri. Ba wai abu ba ne da suke kirkira shi yanzu, in dai suna karanta wannan aƙidar tasu littattafansu, wallahi wanda kaga ya ɓoye ya ce ko Allah ya ji kanwa ne kuma ya san bai aƙida shi, to kawai yayi munafurci ne ya ɓoye. Amma abin da ke rubuce a cikin littattafan su na aƙida, a cikin littattafan su ai akwai littattafai na aƙida, to aƙida su wannan abin take karantarwa. Yana nan yanzu ka diba cikin wato cikin littafin suna aƙida akwai wanda ake ce mai Kitabus Sunna lil Imam Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal. Shi ya ce yunha ahli sunna al musharaka fi janazatihi la takriman aw tashyi'an ala annahu fardun min ahli al bid'i. Cewa haramun ne, ya haramta mutumin da bai yin aqida su ta ahli sunna a yi mashi sallah ko a je a ce Allah ya ji kanshi ko a je wurin jana'izar shi, suka ce haramun ne kwata-kwata.
Subhanallah.
In dai ba aqida suka ke ta ahli sunna ba, da kaji ana cewa ba a cin yankan mutum, ba a bin shi sallah, ba a kaza, rubuce ki a littafin su, ba a zuwa jana'izar shi.
Subhanallah.
Ai shi yasa irin wannan gubai kamar yadda kake ganin suna shaƙa ma yara. Alaramma. Bari ka ji ɗaya, ka san kututuru shi ma ya bayani kan wannan rasuwai. Saurara ka ji.
Irin na halakakken tsohon ga da ya mutu shekaran jiya. Ɗahir Bauchi, wanda muna farin ciki da mutuwar shi.
La ilaha illallah.
Taghutun ne min tawaghit hadhihi al-umma. Ya halakar da al'umma masu yawan gaske. Mabannaci ne na gaske. Da'iyatun ne ila shirki wa dalala. Da'iya ne mai kira zuwa ga shirka da bata. To Allah ya tafiyar da wannan dattin, ba sai mu godiya ga Allah ba. Abin godiya ne ga Allah ya tafiyar da wannan dattin kasamta.
To yanzu al'umma irin waɗannan mutanen ne muke rayuwa cikin su. Kuma al'umman mu suke tarawa su gaya masu kuma su saki a social media, ƴaƴanmu da matanmu da kowa namu suna ji. Yanzu wannan ƙazanta in ba mu share ta haka za mu ci gaba da rayuwa. Yanzu wannan fa mahaddacin Qur'ani ne wanda ya yaye mahaddata, aikin shi hidima ga addini har ya karar da rayuwar shi, shi ake gaya ma wannan magana. Ina ga kai to yanzu kai?
Gaskiya ne.
Kai wani matsayi kake da shi a wurin su? Wai masu irin wannan su za su ce bai kamata ya riƙa barin ya haya masa suka yana wa'azi ba. Kuma irin wannan gubai suke shaƙa ma yara. Yanzu wani yaro kwanan nan da na gani, ata ta yaron nan shekarun shi sai dai a ce sha.
Ƙwarai kuwa, bai kai
Ata ta shi a ce 13, 14, 15, amma an shaƙa mashi wannan gubai cewa yake in mahaifiyar shi ce ta mutu, in dai ba ta cikin ƙungiyar nan tasu, to bai iya cewa Allah ya ji kanta. Ya ce har yana kawo kissan nan da muka kawo ta kwanaki ta cewa Abu Ubaida ya ma taɓa kashe uban shi, ya zo yana ɗauko wannan magana. Saurara ka ji.
Idan ya mutu akan bid'a, wallahi ba zan yi masa addu'a ba. Kai, idan mahaifiyata yau za ta mutu akan bid'a, na rantsa da girman Allah ba zan yi mata addu'a ba. Babu ko rakiyar gawarta ba zan yi ba. Zan je in ci gaba da sabgar kasuwanci na ne. Me ya haɗa ni da ita? Tana yar bid'a.
Ka gane cewa addinin musulunci, aqida ta alwala wal bara, wajibi ta sai an tabbatar da ita. Abu Ubaida, Abdullahi Amir bin Abdullahi bin Jarrah ya kashe mahaifinsa a yaƙin Badar, kuma manzon Allah saboda wannan ya ce da kulli ummatin amin wa amiru hadhihi umma Abu Ubaida. Kai ne an ce ka kashe mahaifinka, mahaifinka yana aikata biɗa, ka kira sa zuwa ga ya bari, bai bari ba, kuma ka tsaya kana nema masa gafara. Ka tsaya kana nema, babu maganar ka in ka nema masa gafara, kana nema masa gafara, ka zama mai sabo, sai ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda dan biɗa ne.
To yanzu irin wannan guba ita ke shaƙa ma waɗannan yaran namu. Yanzu wannan yaron abin da ya kamata ya zama yana can bayan karatun shi na addini, in ya taso makaranta ya ta neman sana'a, ya zai ya taimaki mahaifan nashi. Saboda amfanin haihuwar shi da suka yi, ya zai ya taimake su. Yana can yana neman sana'a ta yadda zai dogara da kanshi har ma ya taimaki wasu al'umma, ya ga ya zai iya kawo ci gaba a ƙasar shi. Amma ba wannan ba, wannan guba kawai aka shaƙa mashi, haushin kowa yake ji, har uban shi haushin shi yake ji.
Yaro ƙarami ko.
Yaro ƙarami ɗan shekara 10. Wallahi ina tabbatar muku, kun ga ba dan Allah ya tado mu muke yayi wannan gubai ba, na yi imani da Allah ƙasar nan ba ta zannuwa nan gaba. Ka san Iraki, wallahi sai sun maida ta Iraki. Duk wanda suka gani ya gitta sai sun dace mai kai.
Ƙwarai ko.
Ina tabbatar maka da wannan. To ai kai za ka yi mai kashe ka yi, saboda ya zo yana cewa bai iya maka addu'a, yana ma kawo maka kissa ta wanda ya kashe uban shi saboda yana biɗa. Wai ka san menene biɗa? Wai in baka yin aqidar su, kai shikenan sunan ka dan biɗa, ba wani abu ne biɗa fa.
Gaskiya ne.
Ba sai ka sha giya ko ka yi caca. Yanzu misali, akwai wani sako bayyananne na wani laihi da shi wannan dattijan malamin da ya rasu wanda za a ce ya taɓa cutawa ne?
Babu.
Ai ba wannan labarin. Kawai dalilin baka irin aqidar su ce.
Haka yake.
Ko akwai wani abun kunya da aka taɓa cewa yayi? Kawai dalili hanyar da yake bi ta neman rahama Ubangiji ba iri ɗaya suke bi da su ba, su hanyar da suke bi daban. Yanzu misali, su ba sun gunka Ibnu Taymiyya ba? Ai suna da Ibnu Taymiyya ko?
Ƙwarai ko.
Suna da Ibnu Qayyim al-Jawziya, kullun ga nan suna faɗin su ko? To shi me ya laifi? Saboda hanyar su ta sha bamban da tashi. To wannan abin ya zama dole abin da ke gaban mu. Wallahi Allah ya tada mu ne a daidai wannan lokaci don mu wanke wannan guba, domin wannan guba in aka ci gaba da shaƙa ma yara ita, gashi nan dai abubuwan da suke faruwa yanzu kana kallo a social media, yaro ƙarami kawai zai kafa hoton dattijo ya la'ane shi.
Ƙwarai ko.